Ina wanda istimna'i ya yi wa illa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ina waɗanda istimna'i ya yi wa illa a jiki? A taƙaice, biya wa kai buƙata shine ake kira da istimna'i. Idan mutum ya saba da wannan ɗabi'a, a sannu a hankali takan haifar da illoli masu tarin yawa irin na ruhi, ƙwaƙwalwa, jijiyoyin mazakuta da na sauran gangar jiki. Wannan maganin original ne da ke magance irin waɗannan matsaloli shekaru 10 kusan ana fama da shi. Matsala da ta fi shafa shine sanyin jijiyoyin mazakuta, sanyin jijiyoyin mazakuta. Yau da gobe jijiyoyin mazakuta za su iya sanyi su yi rauni. Na biyu, rashin ƙarfin gaba, sannu a hankali gaban mutum zai rage ƙarfi. Na uku, rashin samun girman gaba, sinadarin testosterone za su ja baya ta yadda girman halittar za ta zamo ƙarama. Na biyar, saurin inzali, kana zuwa jima'i nan take ka gama saboda jijiyoyin sun yi rauni. Na shida, kaɗaici, za ka ji ba ka son yawan mu'amala da mutane saboda matsala ce mai shafar ruhi. Na bakwai, tsinkewar maniyyi, a kwana a tashi kana zubar da maniyyi na kurciya da za ka yi lokacin da zai tsinke. Na takwas, ƙarancin sha'awa, za ka samu raguwar sha'awa sosai tare da kai, yakan yana sanya rashin nutsuwa da dama. To menene mafita? Kaɗan daga cikin mafitar shine akwai abubuwa da ya kamata mutum ya yi. Na farko, akwai kargo, za ka iya samun kargo, amma ya kasance mutum ya daina. Za ka samu kargo da lemon tsami, ka dafa su, ko da farko sai ka wanke su, ka daka su, ka kwaɓa su, ka kirɓa su, sai ka dafa. Idan ka dafa wannan ruwan, sai ka tafasa shi, sai ka samo zuma original ka kwaɓa, ka oke, ka zuba zumar a cikin ruwan, amma ruwan ya kasance kamar galan ɗaya yawan ruwan da ka dafa wannan kargo. In ka zuba shi, insha Allahu matsalolin istimna'i in ka juri shansa kusan a ce irin sati 1 zuwa 2, in ka shanye shi, da izinin Allah za ka samu waraka, amma ya kasance ka daina yin wannan abin da kake. Na biyu kuma, ana samun dabino shi ma, a samu dabino a ɓare shi, a markaɗa shi misali, ko a ɗan niƙa shi ko da blender ne, sai a samo zuma shi ma a kwaɓa a dinga shansa haka da kauri. Da izinin Allah in dai ana yin haka, matsala ta istimna'i dai za a samu sauƙinta, domin tana haifar da illoli da dama kamar yadda muka karanta muku. Sai a dage a duƙufa, kar a manta da subscribe da kuma sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Mun gode.